Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 17 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 17 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Ƙungiyar manyan 'yan kasuwar masu saida man fetur sun yi wata ganawa da ƙaramin ministan mai, Sanata Heineken Lokpobiri, domin fargabar ƙaruwar farashin mai a Najeriya. An yi ganawar ne a jiya Alhamis, sai dai ƙaramin ministan ya ce tashin farashin ɗanyen mai ba shi ke nuni da cewar za a samu ƙarin farashin man fetur a ƙasar ba. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun nuna goyon bayan su dangane da sabunta dokar haraji da kuma raba haraji a jihohi. A wani zama da ƙungiyar ta yi jiya Alhamis, sun kuma ƙi amincewa da ƙara kuɗin harajin VAT da ke cikin dokar sabunta haraji da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin yi. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa wani kwamiti domin yin afuwa ga fursunoni na gidajen ajiya da gyaran hali na faɗin Najeriya. An kafa kwamitin ne wanda zai bayar da shawara, kuma ministan shari'a a Najeriya Lateef Fagbemi shine ke jagoranta. Wannan dai ya biyo bayan kalaman da shugaban kula da gidajen ajiya da gyaran hali na Najeriya ya yi kan cewar cunkoson masu laifi a gidajen shine babban ƙalubalen da suke fuskanta. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ƙungiyar Lakurawa shida tare da ƙwato bindigu huɗu da harsashi mai yawa a jihar Sokoto. Mai magana da yawun dakarun Operation Fansan Yamma, Abubakar Abdullahi, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kuma hallaka sojoji biyar a ƙaramar hukumar Guda a jihar Sokoto. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun yi wa jami'an soji kwanton ɓauna tare da hallaka su a jihar Borno. Jami'an sojin dai na ƙoƙarin nemo gawarwakin manoma sama da 40 da aka kashe a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar a ranar Asabar. Jami'an sojin Isra'ila sun kai hari Gaza tare da hallaka mutane 40. Wannan na zuwa ne bayan buƙatar tsagaita wuta da aka buƙata domin dakatar da kai hare-hare kan Falasɗinawa a Gaza. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa.